Duk inda zan je tare za mu je. Eh, abin da nake so in nuna miki, kin gane? Maimakon duk inda zan je kin bi ni. Duk inda zan je sai kin bi ni maiya. Duk inda na sa ƙafa sai na ganki. Kuma kin ga yanzu Umma ta aike ni. Eh, ta ce in so mata MTN na 100, na 1000, sannan a so mata nama ɗanye, jan nama na 1000. To abin da zai faru yanzu, kin ga yanzu mun je gun mai naman na ya shiga sallah. Abin da zai faru, ni tun da kin ga shagon Sada yana sai da MTN, zan baki ki je ki so mata naman, ni kuma sai in je in so mata kati. Kin gane? Eh, sai in bata, sai mu je, kin ga tafiyan sai ya zama ɗaya. Kin gani kana ɗaya ana ɓata lokaci. Amma ke kina matsayin inuwa ta, kai inda na je kin sa ki wannan inda kuɗi a hannun ki je ki amma fasa baki. Ki je ki so na jira baki. Ki je, bari in ƙarasa gurin Sada yau. Ki wuce man dole kin bi ni. Ko dole ne inda na je ta bi ni. Dan Allah ki je, dan Allah dan Annabi ki nan. Dan ya Rasulullahi ni yanzu ban yawwa je ki nan. Yawwa. Dan ya Rasulullahi, dan annan Muhammadu ki nan wajen. Ya matsayin kina inuwa ta kuma duk inda na da na bacci na farka an haske haka yan gaske. Kai je ni raina hankali, ban da raina hankali tana matsayin inuwa ta wai kawai duk inda na yi tabin da to ni barin je so naman so katin, barin so naman so katin, ina zuwa. Me haka? Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan annan Muhammadu ki je ki so katin, ni in je in so naman ki nan ko ne nan ki zaɓi ɗaya. Ba zai duk inda na yake a matsayin inuwa ba, duk inda na yi ta bi ni, duk inda na inuwa ne ta bi ni da Allah. So katin bari in yi nan. To na fata. Na ji shikenan ita. Dan Allah ki dana bina, ki dana bina.